Wato laifin ƙungiyar Izala, kamar yadda sunan ƙungiyar ya nuna, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wato jama'a ne da suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su gusar da dukkan wata bid'a da aka shigo da ita cikin addini, su kuma tsaye da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a ce ta zo ta dunkule don ta yaƙi bid'a, don ta tabbatar da sunna. Dan Allah, wa ya fara kafa wannan ƙungiya, Annabi Muhammadu ko Abubakar ko Umaru? Kan ta kafa bid'a mai ta ita kanta ya sunan da jama'ar. Ta baje ta yi rijista da CAC, Corporate Affairs Commission, hukumar da take da alhakin rijistan kamfanoni da ƙungiyoyi da sauransu. Da Allah ne ya kafa ƙungiya? Waye ciyaman na Izala na zamanin manzon Allah? Kalmar mata da asali a addini tana da shi? To nan ne za kuma su shiga riƙa zagin zo da maulidin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan kenan na ɗaya. Na biyu, da suka dunkule suka ƙungiya, kana ganin yan agajin su masu kama da ƙasa ɗin nan, masu ruwan ƙasa. Da Allah, kuma ka su da ɗamara daure da wannan uniform ɗin nasu ya zo zamanin manzon Allah? Ya zo? Waye ciyaman na Izala na zamanin manzon Allah? Waye komanda na agaji na ƙasa baki ɗaya na zamanin Annabi na Izala? Wani sahabi ne? Waye komandan fareti? Wannan uniform ɗin su ne? Wannan logon da suke sawa, ga bishiyar musulunci, ga wani katon almakashi yana yanke bishiyar daga tushe. Ina suka samu wannan logo? Bi ayi kitabin aw bi ayyati sunnati? A ina suka samu? Me ke ke nunawa? Ashe yana nunawa sai dan Allah ya nuna ashe ƙarya suke yi, Allah ya ƙaryata su a halan, ya ƙaryata su halan. Sai ya zama su kansu yadda suka zama bidiya kafin masu yasu yaƙi sunna. Haka wannan ya tabbatar mana ashe kenan cewa abin da suke ƙarya ne. Kafin ya ci gaba, akwai ɗan gajeren labari da zan bayar da ɗan uwa yana ba da labari mai ban dariya. Yake wai wata rana waɗansu almajirai suna musu da yin Izala, da suna musu suna musu, sai Izala suka ce musu, ku bari za mu gaya malamin mu, ku zo ku je ku yi muƙabala da shi. Sai Izala suka je suka gaya malamin su, suka gaya malam, ba a sa rana ba a yi komai, ai su almajiran kai su muridan suka gaya wa shehin su na ɗariƙa cewa ga wasu Izala da mun ce malam mun gaito su zo su yi muƙabala da kai, mu almajiran ka. Sai ta shi kenan ba damuwa. Ba a sa rana ba a yi lokaci ba, kawai Izala su suka tare a ƙofar gidan malami, suka yi ta sauka irin taron wa'azin ƙasa baki ɗaya da suka kawo ƙofar gidansa. Haka za ka ji sarki jama'a. Malam ya ba da yayin taron ma jaja shi da an ce an yi baki. Ya ce a ce ya fito ya gan mu, ya fito ya gan su ba iyaka. Ya shiga ya tattaro dukkan tabarman gidansa aka shimfiɗe, aka karɓo na makwabta, aka wani kwano, aka shimfiɗe wurin gabaki ɗaya. Sai da duk sun cike tabarman, shi kansa malamin gashi ba kowa, da ya fito wurin mutum ɗaya kansu ka riƙe masa. Malam da ya zo sai cire takalman sai sa hammata, sai ya samu daidai wurin nan sai ya zauna. Da ya zauna sai cikin almajiran sai ya yi, sai wani cikin malamai zan haɓa ɗaga ta wani haɓa malam, me amfani haka? Mu zo har ƙofar gidanka kana zuwa kawai ba wani zama sai dai ka ce takalma ka sa hammata ka zauna. Sai ce ya kware wannan ma da hujja. Ya ce menene hujjan? Ya ce ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne an ce wai wata rana ya je na wa'azi a wani waje sai wani ɗan Izala ya sace masa takalma. Buɗe baki malam Izala ya ce kai ga ba malam, yaushe ake Izala zamanin Annabi? Yaushe ake Izala zamanin Annabi? Yaushe ake Izala zamanin manzon Allah? Haka dai Izala zai sace takalma sai ta da ba Izala zamanin Annabi, to me ka ƙofar gidana? Dan da muka zo yi ƙofar gida, me ya kawo ku to? To me ya kawo ku? Dan shi kenan ban fara ni ban ma da magana da ku, salamu alaikum, sai an jima sai da gida gama gari gida. Shi ne na babu da lazi kafara wallahi la yahdi qawmal zalimin. Yaushe dan dariƙa sai kace ina hujjar Izala? Annabi ya dariƙa sai kace yayi Izala ni.
Duk inda ka ji 'yan Izala suna cece kuce, ana cacar baki da 'yan bidi'a.
Izala na wa'azi cewa shan taba bidi'a ne, Annabi bai sha ba, sahabbai ba sha ba. Ka taɓa ji? Wa istighfari ne bidi'a da salati da hailala. Ka taɓa jin ya ce zuwa club bidi'a ne, Annabi bai taɓa zuwa club ba, ba taɓa zuwa ba? A shi bai faɗa da waɗannan ba. Masu kiran Allah su ne Abuja, da Abuja ne nan su duk zakire ne kafin Maka ne.
A yi duk irin mu ne zakirai. Kuma banda yabon annabi da salati ba abin da suka sa gaba shi za mu suka je wuta. Aka tashi aka yi ta yabon gwamna, gwamna ya cika shekara 2, wannan godiya ya yi dan Allah an je maulidin gwamnatin jihar Zamfara ta cika shekara 2 don gwamna yana raba kuɗi. Amma bai zama bidiya ba wannan, amma maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bidiya ne.
Da Allah duk wayanda suka ce a riƙe ɗin nan, da wanda ya ce a riƙe Abdulkadir Jelani wa Kailani, ko ya ce a riƙe Tijjani, ko a riƙe Gausi, ko ma wane ne a riƙe shi, ko shi wannan mai alkyabba ba guga.
Hadisi Abdullahi dan Mas'ud shafi na 459. Shafi na 459. Jama'a dan ka san wannan wallahi in ya ga annabi Musa sallallahu alaihi wasallam dole sai zama kafiri. Kun ga yadda yake faɗin a kirban shehi ko? Mu je mu ga irin kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidan mu. Mu fara da nan annabi Allah ne Musa alaihi salam cewa Tirmidhi ya ce haddathana Ali ibn Hujr haddathana Khalaf ibn Khalifa an Umayd al-A'raj an Abdullah ibn al-Haris an Ibn Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana ala Musa yawma kallamahu rabbuhu kisa'a sufin wa jubbatu sufin wa kummatu sufin wa sarawilu sufin wa kana na'lahu min jildi himarin mayyitin. Sadaka Rasulullah. Yace in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji dan Mas'ud, Tirmidhi ya kai sai haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce Manzon sallallahu alaihi wasallam Annabi Musa ranan da ya magana da Allah, ran farko da ya magana da Allah, yana yafe ne da mayafi na gashin tumaki. Ana jin wannan? Ya sa jubba ta gashin tumaki, wani za ta samu guga, zai ta gogu, zai yi. Ya sa hula ta gashin tumaki, hular kansa alaihi salam. Ya sa wando na gashin tumaki, kafansa ya sa takalma na fatan jaki, jakin da ya mutu. Wani hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Isa. Wannan kenan. Dan Allah ya karo da Annabi Musa alaihi salam, wannan zai musulunta? Ai dole ya zama kafiri sai ya zage shi, dole ne. Kuma ba mamaki ya faɗa ga domin lilwari ma bil mawrus, saboda al'ulama warasatul anbiya'i. Mu je kayan shi gaba ne ta kayan manzo Allah, kayan jikinsa. Wannan ne Musa ne. Sannan wannan hadisi Bukhari, Muslim, Tirmidhi duk sun rawaito shi. Ga yadda yake: حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أبي بردة قال أخرجت إلينا عائشة كساء ملبدا وإزارا غليظا فقالت قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين. A riwayar Bukhari jama'a, Aisha sai ta rantse. Wannan hadisi an kawo shi kan Abu Burda, sahabin manzon Allah ne, dan uwan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Burda yake cewa, Abu Burda dan Abi Musa al-Ash'ari yake cewa na shiga wajen Aisha radiyallahu anha, ta fito mana, yadda ta fito mana da mayafi wanda yake a kanannaɗe, ba guga kenan. Ana jin wannan? Ba guga, ana ji mulabbadan. Ka duba lisanin arabi kawai menene labbada yulabbidu talbidan. Wa izaran galizan, da kwarjalle shi ma mai kauri, ba wai yaji mai laushi ba. Makala sai ta ce a ruwayan Bukhari ta ce sai da ta ce aqsamtu billahi, na rantse da Allah, wayannan kubi da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiya zai an ɗauki ran manzo sallallahu alaihi wasallam wayannan rigunan ne a cikin tsaron da aka zai ransa. Jama'a musulmi, kaga irin kayan annabawa, amma ga abin da yake faɗi ya nuna da ya ga annabawan ba maka dole musu yin wannan.
Ana rama unguwar Kanawa akwai inda aka ce a riƙe su? To wai babu sunayen mutane a Ƙur'anin ne? To dan me su ba mu ga sunansu a ciki ba? Ma cikin suratul Nisa'i watakila akwai wasu da aka ambata da yawa, ko za mu samu ɗaya a cikin su. Inna auhayna ilayka.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
To mun san shi ne wannan. To ka je ba su ne ba.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Wannan ba. Wannan fa. A ci gaba, ci gaba, har yanzu ba mu ji ba. A to mu ci gaba, mu ci gaba.
وإسحاق.
Haji Dan Allah ka ji waɗannan ne ke da matsala kan shi.
Dakata, full stop, full stop.
Ba wai an gama shehunta ne fa a nan ba, an gama ƙure izala a ilimi.